Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum ya mutanen wannan majmu'a mai tarin albarka. Na sake dawowa da waɗansu sirrika. Na farko shine sirrin ijaba, sirrin tashin aiki, ma'ana tashin asiri, sirrin samun ijaba wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, ma'ana mustajaba. Idan kana son in kai addu'a Allah ya karɓi addu'arka take, ko kuma in kai aiki Allah ya karɓa take, to kai amfani da waɗanga sirruka, insha Allah za ga biyan buƙata. Ana rubuta ayoyin kun fayakunu guda 8 waɗanda suke cikin Alƙur'ani ɗin nan. Bayan ka rubuta su, sai ka samu sassaƙen maɗaci. Ma'ana sassaƙen maɗacin za a fara samowa, sai a jiƙa shi, ya jiƙa sosai. Da ruwan za a wanke wannan rubutun da ka yi. In ka wanke, sai ka zuba cikin gora ko ƙwarya ko kwano ko wani abu dai. Duk lokacin da za ka yi addu'a, sai ka ɗiba ka kurkure bakinka da shi, ka ɗan ɗiba ka ɗan wanke hannunka da shi. To insha Allahu duk addu'an da ka yi Allah zai karɓa take insha Allah. Kuma duk wani aikin da ka yi da hannunka, Allah zai karɓi aikin, zai tabbatar da abin da ake so. Ko wani kai ma baki zai kama shi, don haka idan ka yi, ana son ka san abin da za ka faɗa, ka kiyaye harshenka. Sannan kuma waɗanga ayoyin ana rubuta su yadda na faɗa ɗin, sai a nemi ruwan toka. Idan aka nemi ruwan toka, sai a gauraya shi da ruwa, ta yadda idan mutum ya amfani da shi ba zai masa illa a baki ba. Ya sa masa ruwa sosai, ya gauraya shi da ruwa sosai, ma'ana ya yi diluting ɗin shi da ruwa sosai. To sai ya zuba shi a cikin gora. Duk lokacin da zai addu'a, ya ɗiba ya kurkure bakinsa da shi kafin sannan ya soma addu'a. Haka in zai yi wani aiki kamar na rubutu haka, ya ɗiba ya wanke hannunsa da shi. Hakanan kuma da na farkon da na fara bayarwa wanda ake wankewa da ruwan sassaƙen maɗaci, da shi wannan wanda ake wankewa da ruwan toka, mutum yana iya yin amfani da shi da sassafe kafin ka ci komai. Kullum sai ka ɗiba ka kurkure bakinka da shi har ya ƙare. To insha Allah duk addu'an da kai Allah zai karɓa insha Allah. Yana da ƙarfi sosai, mujarrabi ne sosai. Na ba 'yan uwa dan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a gwada a ga abin mamaki.